الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. باب الزيارة يوم النحر. Wannan babin zai bayani akan zuwa a yi ɗawafi ranar sallah. Mutum in ya dawo daga Muzdalifa, to ya zo Mina, to ya wuce ya yi jifa a nan, ya yi ɗawafi. Wannan wanda yake zai ke ga zai yi haka, an halitta masa. وقال أبو الزبير عن عائشة وابن عباس رضي الله عنهما: أخر النبي صلى الله عليه وسلم الزيارة إلى الليل. ويذكر عن أبي حسان عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يزور البيت أيام منى. وقال أبو الزبير، أبو الزبير ya ce عن عائشة, abin da ya samo daga sayyidatina Aisha da kuma Sayyidi Abdullahi dan Abbas, cewa akhara Nabi sallallahu alaihi wasallam ziyarata ila layl, manzo Allah ya jinkirta zuwa wato dawafi, imma dai dawafi na ifada, dawafi na ifada, to ya jinkirta shi har sai da dare yayi. To a nan maganar ga inda za ta sake fitowa nan, cewa maza Allah sallallahu alaihi ya kasance yana ziyartar ɗaki ayyama Mina, kwanakin Mina, ma'ana kwanakin nan guda uku da ake yi ga wanda ya yi ta'khiri. To a nan abin da ake so a faɗa shine, idan ka taho daga Muzdalifa, daga Muzdalifa sai ka wuce Mina. Idan ka je Mina, to za ka yi jifa, ya danganta ga lokacin da ka fita daga Muzdalifa. An yi bayanai karatun da ya wuce na masu uzuri waɗanda aka yadda a idan 12n dare ta yi sa iya zuwa su yi jifa. Wani ƙauli aka ce a'a, su bari sai dab da asuba. Wani ƙauli aka ce a'a, a bari sai alfijir ya keto. To duk wannan wanda mutum ya yi lokacin yi ne, amma shi wannan na dare ya fi, an fi rangwanta shi ga waɗanda suke da uzuri, kamar misalin mutanen da suke da tsufa, ko kamar mata musamman waɗanda suke da jiki, kamar yadda wata mata maza Allah sallallahu alaihi wasallam ta nemi izini ga Annabi da aka zo Muzdalifa, ta ce ita dai za ta so lallabawa. Annabi ya ce to bismillah, ku tafi. Aisha da mutane suka danno Muzdalifa ta cakuɗe, ta ce kaga wance ta yi man dabara, wallahi da na sani ma da na nemi izini na je na yi jifa, na je na yi jifa, ko in wuce ko kuma in dawo. To idan kai jifa a Mina, idan ka tashi daga Muzdalifa, lokacin duk da ka tafi, bayan 12n dare ka tafi, ko dab da ketowar alfijir ka tafi, ko bayan ketowar alfijir ka tafi, ko sai da aka yi sallah gari ya yi sha shine wanda aka fi so ka tafi, kaga kafin ka je can hantsi ya yi, shine lokacin yin jifar. To idan kai jifar jamra ta Aƙaba, ita kaɗai ake jifa ran nan, za ka zo ka wuce ula, ka wuce wuɗa.
Sai ka zo ta ƙarshe ka jefe ta. To idan kai wannan, kana da dama biyu a nan: in ma ka dawo Mina kai zaman ka, kai kwanciyarka, in ma ka wuce daga nan idan akwai ƙurciya, yawwa, domin wannan kayan ƙurciya ne. Idan aka soma shekaru suka yi nisa, ai ba zai yi ba, ba sai an ce da kai ka koma ka huta ba. To sai ka wuce ka je ka yi ɗawafin ifada ka dawo. To amma idan ka je, an ce kada ka kuskura ka kwana a Makka, saboda in ka kwana a Makka ka bar kwanan Mina, kaga ka bar wajibi. To amma a nan abin da yakan faru, mu lura da kyau, idan har ka taho ka baro masaukinka, turmutsutsu ko gosulo a cikin mota ya sa ka kwana a hanya, to babu komai, saboda wani abu ne wanda ba yadda za ka yi. Idan gosulo ne ya sa ka kwana a hanya, yawwa, domin ta kan ɗauro ai haka. A lokacin da abubuwa suke tafiya, akwai waɗanda wallahi daga Makka su taho a zo Mina a shiga mota, aiki ne na mata da ragaye, da kafa za su zo Mina. Idan aka zo Mina aka gama zaman Mina, zuwa Arfa shi ma aikin mata ne, shiga mota da ragaye aka za a tafi daga Arfar a taho Muzdalifa. Ina za su saurari mota? Da kafa za a taho. In aka zo a nan da balantana ma daga Mina zuwa harami, ina, ai sai an je duk wannan wanke to an je an yi dawafin ifada, wani ya sa yi tsakanin Safa da Marwa ya dawo, shikenan. Ko kuma ya je masaukinsa, ya je ya wanka, ya canja kaya, kana ya tafi maka. To ai kaga wannan tudaniya in dai ba da kurciya ba, ai ba za ta yi ba. To wannan yana daga abin da yake nuna wato basira da hikima ta addinin Musulunci, kuma addini ne da Allah ya aiko da shi. Wato yana daga buwayar addinin Musulunci, Allah ba zai taɓa sa abin da ba za a iya ba. Ba zai taɓa sa a yi masa abin da ba za a iya ba. Wannan akwai basira, akwai kuma hikima, akwai kuma dacewa da kuma tabbatar da wannan saƙon daga Allah yake. Ka duba tun da aka soma yin aikin haji har zuwa yau, babu wani abin da Allah ya ɗora wanda za a ce, yau ai wannan mutum mutane ba za su iya ba. Ka duba irin yadda kullum basira ƙara buɗuwa take. Shi yasa kullum wato mutumin da bai yi wa Musulunci kyakkyawar fahimta ba, za ka same shi da tsukakkar fahimta, ya wahala, ya wahal da mutane. To yanzu misali tsukakkar fahimta, addinin da aka ɗorawa yaro da saurayi da gwarzo da tsoho da yarinya da budurwa da tsohuwa, duk an ɗora musu wannan aikin, kuma ba wanda zai ce za a ce ya gaza. In ba basira ba, me zai kawo wannan? Kaga akwai wata yarinya, akwai wata mace, manzon Allah yana yi wa mutane bayani, sai ta ɗaga ɗanta ta ce, "Manzon Allah, ali haza hajju?" Sai manzon Allah ya ce, "Eh, amma walakil ajru." Yana da haji, amma ladar ta fice. Sannan kuma na biyu, wata mace ta zo ta gaya mata, tambayi manzon Allah, ce, "Manzon Allah, babana ya tsufa, baya iya tsayawa akan dabba ma, zan iya yi masa aikin haji?" Manzo Allah ce, "Za ki yi masa." Ka duba tsakanin wannan da wannan, hikimar da ke ciki. To ba wannan ne abin burgewa ba. Wato abin burgewa da Allah ya baiwa malaman al'ummar Annabi fahimta da yalwar ƙirji, suka fahimci manufar Allah Da muradinsa suka yalwata wa bayan Allah. Makon da ya wuce na yi mana bayanin cewa, ban sani ko ba makon da ya wuce ba ne, cewa da Alhaji babu abin da yake ji kara irin wajen jifar shekar, dan gani ake nan ne sira'i, kamar mace ce tana kan gwiwa, ai kaga tana kan sira'i, ko ta haye ko ta mutu. To haka ake tsoron jifa da. Amma aka zo yau wannan abu ya zama ban kwana. Tawafin ifada ya zamanto shi ma wani wajen da yaya za a yi, yau shi ma ya zama ban kwana. Akwai hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, duk ana yi. Kuma wani ƙarin abun ban sha'awa da taimakon Allah da cewa eh lalle yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Duk inda aka yi hanyar mutane sai aka yi hanyar mota. Akan benen fa, bene na ɗaya, na biyu, na uku, duk inda aka yi hanyar mutane sai aka yi hanyar mota gefe. Mota har hawa na uku za ka hau, za ta tafi da kai, ta yi sa'ayi da kai, ta yi ɗawafi da kai. Wannan duka wato yana nuna wato addinin Allah addini ne wanda bai aiko abin da ba za a iya yi ba. وقال لنا أبو نعيم: حدثنا سفيان عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طاف طوافا واحدا ثم من أين؟ ثم يقيل ثم يأتي منى، يعني يوم النحر. ورفعه عبد الرزاق: أخبرنا عبيد الله. أخرجه النسائي. وقال لنا أبو نعيم، أبو نعيم يتي دمو: حدثنا سفيان، سفيان يا زنت دمو، عن عبيد الله يا كبو عبيد الله، عن نافع يا كبو نافع، عن ابن عمر يا كبو ابن عمر رضي الله عنهما، الله قال مسيدة أنه طاف طوافا، شي yayi طوافي واحدا guda ɗaya، ثم يقيل، sannan kuma sai ya kwanta ya bacci rana، ثم يأتي منى، sannan ya zo Mina, yani yawman nahar, ranar sallah. Wannan abin da ake nufi wato ana nufin cewa kada ka ga ɗafa tsawafan wahidan ka ɗauka wai zagayawa ɗaya shi kenan ya yi kwanciyarsa. A'a, tsafa ya yi ɗawafi da ya taho daga Mina, da ya yi ɗawafi sai ya kwanta ya yi ƙailula. Yawwa, dama abinda ba a so wato kai sakaci in ka zo kai ɗawafin ko ka zo Makka, kai sakaci bacci ya kwashe ka. Idan ka zo masaukin ku kai wanka, bayan ka yi ɗawafin ifaza, in ka zo masaukin ku kai wanka, sai bacci ya kwashe ka, kunna AC bacci ya kwashe ka, baka ankara ba sai kashe gari, to shi kenan ka bar wajibi. Yawwa, amma shi wannan kaga ya ƙi a masallaci yake kwantawa yake baccin rana. Shi wato Larabawa suna da wata dabara, shi yasa maganar da sai da Ali ya faɗa wata lafiya da makon da ya gabata ita ce gaskiyar lamari. Yadda ka fahimci lamari haka za ka tafi da shi. Yanzu ka ga su Larabawa da suka ga amfanin ƙailula, wato baccin rana. Baccin rana yana da wato wani alfanu. Galiban ba za a yi shi ba sai an ci abincin rana. To shi kuma abincin rana a ƙa'ida ta likitoci, wata gadda fatamadda, in ka ci abincin rana ɗan kwanta ɗan miki, bana zai ƙara maka lafiya. Wata asha fatamasha, in ka ci abincin dare ɗan tattaka.
Saboda ya samu daman bin jiki. To kaga sai suka yi wata dabara, da farkon muktarin azahar ya kama sai su yi sallah azahar, sai su ci abinci, sai su kwanta. Wajen awa 3 ake samu ko 4, musamman Makka, awa 3 ake samu ko 4 kafin wani asar ta yi. Kaga sun yi kansu dabara. Eh, sun yi kansu dabara. To yanzu in ka ce misali a nan mutum ya maka baccin rana za ta yi ko kwatanta ma ka yi, ai abin da zai shi za a faɗa. To rashin fahimtar ire-iren waɗannan ababen shi yakan dagula wa wasu lissafi. Sai ka ɗauko abu na wani guri sai ka kawo shi wani guri, alhali ba musu important ba ne. Kaga musuluncin nan da aka bamu, duk abin da kaga garinku kawai ake yin shi, in an kai shi wani guri ba za a yi haka ba, to ka ce al'ada ta shigo. Ko mene ne, in dai wannan abin a garinku kawai za a yi shi, wani guri ba haka ake yin shi ba, to al'ada ta shigo. Abinda musulunci ya ce a yi uniform ne, kayan sarki ne, yawwa, kayan sarki ne. Sallar asuba duk inda ake yin ta ita ke na raka'a biyu. Sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i, azumin Ramadan, zakka nisabin ta ne a ko'ina, ba wanda ya isa ya ƙara, ba wanda ya isa ya rage. Aikin haji ba wanda ya isa ya ƙara, ba wanda ya isa ya rage. Amma sauran abubuwan da suke sunna ne, mustahabbi ne, raga'ibu ne, waye wannan a basu mutane kowa gwargwadon himmarsa. To in aka samu wannan fahimtar sai mutum ya zauna lafiya, sai kuma mutane su zauna lafiya. Amma aka samu mutum malami da tsukakkar fahimta sai ya takure takura wa jama'a, ya kwaso abin da yake al'ada ne na wani guri ya ce sai an yi shi a wani guri. Yanzu dan Allah musulunci bai birge ka ba da ya ce idan mutum ya auri mata an halitta mai ya auri kowace irin mace in dai musulma ce. Misali, za ka iya auren Bayaraba, ka auri Bahausa, ka auri 'yar China, ka auri 'yar America, ko bai halitta ba? Za ka iya auren doguwar mace, za ka iya auren mace gajera, za ka iya auren siririya, za ka iya auren shirgegiya, duk an halitta maka. To a nan saboda basira ta musulunci sai ce kai da ka auri mace shirgegiya wacce zananta sai suturarta sai an sa turmi 1.5 ko turmi 2, waccan efrit ba ta turmi 1 ta kama gabanta, wannan kuma ka sai mata turmi 2, ba zalunci kai ba. An fahimci wannan? Kaga ba dan basirar musulunci ba sai a ce a wannan ai zalunci ne, wannan tunda an ba ta turmi 2 wannan ma dole a ba ta turmi 2. Ai sutura aka ce wannan turmi 2 ne zai ishe saboda gabjejiya ce, wannan kuma turmi 1 ya ishe ta, sai ka ba wannan turmi 1, ka ba wannan turmi 2. Wannan abincinta tsutsotsi ne da kwaɗi da tarkacen ruwa, wannan kuma tuwo da miya ne, in ka kyauta ka sa magi da abin nan da nama. Yanzu kuɗin yanzu anan aka ce ka ba da cefanen tsutsotsi da nama da tarkacen ruwa, abin nan ya sunan su kunkuru da waye, da wannan masara da cefanen Hausa, wanda ya fi sauƙi? Kaga wannan za ka bada bai wuci ka bada ya sunansa, bai wuci ka bada kaza ba, kada in faɗa. Amma wannan kai ka san sai ka ja kafa wando. To ya halitta wannan kuɗin cefananta kaza ne, wannan kuma kuɗin cefananta kaza ne. Wannan basira ce ta musulunci yasa aka yi haka. In aka ce adalci akwai inda ya zo ya kikikaka ya tsaya a nan ne kawai ake adalci. Amma idan aka samu ire-iren waɗannan, basiran musulunci ce ke sa shi yasa kullum wato a idan muka je tarurruka nake cewa ya kamata Masu jagorancin makarantu namu, kamar irin su vice chancellors da shugabannin makarantun gaba da sakandare da shugabannin makarantun sakandare da ɓangarorin da suke kula da shirya syllabus, a zo a yi wa harkar aure adalci. Harkar auren za a yi wa adalci, kana a samu adalci daga mazaje. Kamar yaya? A zo a ƙara al'ahwalu shakhsiyya, ma'ana yadda musulunci ya tsara zamantakewar aure a musulunci, to a zo a ƙara ta kai, a sa ta tun daga level na junior secondary school, senior secondary school a sa, don babu yanzu al'ahwalu shakhsiyya da ake da secondary shekara 4, musamman da HIS. To a lokacin ake da wannan. Yanzu ba na zaton akwai al'ahwalu shakhsiyya a junior da senior. Anyhow, in ma akwai, in babu, ni ina ba da shawarar a sa tun daga junior secondary school. A ɗauko misalin abin da Iziya ta faɗa na harkar aure, a ce ba za a gama junior secondary school sai abin da mai Iziya ya faɗa an kawo shi, an koya wa yarinya shi da yaro, ya zama yana da background akan sha'anin zamantakewa ta aure. In ya zo senior secondary school, a ɗauko abin da Risala ta ce a koyar da shi. Idan ya je gaba da secondary, dama yana da wannan, a kawo masa hikimomi na musulunci game da auratayya, a ƙara masa da ilimi na psychology zamantakewa, irin magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la yafruq mu'minun mu'minatan fa in kariha minha khuluqan radiya minha ukhra. Kada dan matarka wai ba ta yi maka, kai ka kwalzabe ta, ka ce la ilaha illallah, wannan shi ma abin ba. Manzo Allah ya ce kai ne kanka ba ɗaya ba. La yafruq mu'minun mu'minatan fa in kariha minha khuluqan radiya minha ukhra. Kada mumini ya ƙwarzabi yar uwarsa mumina, matarsa, ya ce wancan ne ake da ita, kai ni wallahi kai ni gaskiya ka dai neman maganar ta, waye waye waye, ai kaza, ai a'a. Annabi ya ce kai ne kwalwarka take da matsala. Ya ce fa in kariha minha khuluqan, idan akwai abin da wance ba ta yi maka wanda ba ka so, eh na yadda, amma kuma kwantar da hankalinka, tana da wani hali mai kyau wanda kai ma ka san kana son sa. Tana da wani hali mai kyau wanda take ma, waccan da take ma abin da kake so ba ta da wannan halin. Wannan ba adalci ba ne ba? Ba sanin halayyar ɗan adam ba ne? Sanin halayyar ɗan adam ya ci sa annabi ya faɗi wannan. Amma kai saboda son zuciyarka, kila wance ta neman kaza, ita kuma wannan ba ta yi man kaza. Annabi ya ce kwantar da hankalinka, wannan da kake cewa ba ta yi maka, ba ta yi maka ba, ba ta yi maka, ake zaman doya da manja, kake kwarata, kake zaluntar ta, kake abubuwa waɗanda ba su dace ba. Annabi ya ce dawo hayyacinka, ka kwantar da hankalinka, kai ke zaune da ita. Eh, wance ko in dai za a yi na Allah tana da kaza, in dai za a yi na Allah wance tana da hali ne da kai da zuciyarka, ba a ce ka gaya wani ballantana a gwasale ka. A annabi cewa kai da zuciyarka ka yi magana. In kariha minha khuluqan radiya minha ukhra. In akwai halin da baka so nata, to akwai tana da wani hali mai kyau, itina ne ka gani. Dan Allah wannan ba au ba ne. To abubuwa ne sun zama na sabon bakin zuwa, Allah jikansa yake cewa sun zama chocolate. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج قال حدثني أبو سلمة ابن عبد الرحمن أن عائشة رضي الله عنها قالت: حججنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأفضنا يوم النحر، فحاضت صفية، فأراد النبي صلى الله عليه وسلم منها ما يريد الرجل من أهله، فقلت: يا رسول الله، إنها حائض. قال: حابستنا هي. قالوا: يا رسول الله، أفاضت يوم النحر؟ قال: اخرجوا. ويذكر عن القاسم وعروة والأسود عن عائشة: أفاضت صفية يوم النحر. حدثنا يحيى، يحيى زنتدم أم بكير، حدثنا الليث، ليث يا زنتدم عن جعفر بن ربيعة، يا كرو daga جعفر بن ربيعة، عن الأعرج، يا كرو daga أعرج، قال حدثني أبو سلمة، أبو سلمة يا زنتدني دان عبد الرحمن، أن عائشة سيدتنا عائشة قالت تاتي: حججنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، من جاء حج tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa afadna yawman nahri, sai muka yi dawafin ifara ran sallah. Fa hadat Safiyatu, sai Safiya bayan haka sai haila ta same ta. Fa arada Nabi sallallahu alaihi wasallam minha ma yuridu ar-rajulu, sai manzo Allah yake son abin da namiji yake so ga mace tare da ita, min ahlihi, wato mutum da ahalinsa. Fa qultu, sai nace: ya Rasulullah, manzo Allah, ina haida, wance fa haila fa take. Kale ce a habasatna, habisatuna, habisatuna, in ko haka ne za ta tsaida mu, in ko haka ne za ta tsaida mu, habisatuna, za ta tsaida mu kenan ko? Kalu, sai suka ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah, a fadar yawman nahar, a'a, ai manzo Allah ta yi tawafin ifara ran sallah. Kala, sai ce: ukhruju, saboda ku fita. Wa yuzkar an al-Qasim, ana ambata an al-Qasim, daga Qasim, wa Urwa da Urwa, wal Aswad da Aswad, an Aisha, daga Aisha, afada Safiyatu yawman nahar, Safiya ta yi tawafin ifara ranan sallah. To a nan kaga wato idan mutum yayi tawafin ifada, ya nuna kenan duk wani abin da aka hana shi ya aikata saboda ya sa harami ya halitta gare shi. Wannan abu na biyu, akwai amincewa tsakanin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kace tsakanin Safiya da Aisha akwai amincewa, saboda in ba dan amincewa ba, ba yadda mace za ta yadda wata san tana haila, ba za su yadda ba. Kwanan da muka yi wani taro, sai na kawo abubuwa waɗanda musulunci ya hana mata su saboda ya girmama su, amma 'yan mulkin mallaka suna karo waɗannan ababen su ce kun ga an hana ku kaza, an hana ku kaza, an hana ku kaza. Musulunci ba zai karo muku mutuncin ku ba. Mu human right, mu ne za mu ba ku mutunci. Na ce wannan ba gaskiya ba ne. Babu inda mace za ta samu mutuncin ta irin ta rungumi saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Musulunci ya shirya mata mutunci wanda ba zai kare ba har abada. Na ce yanzu mu ɗauki da aka ce mace ba za ta yi limanci ba. Na ce idan aka ce misali, ɓataccen misali, a samu limamiya ta salloli biyar ko kuma ta juma'a, mace ana nan za ta fito kwaram sai jinin haila ya zo, yaya aiki ya ɓaci? Ko kuma tana salloli biyar sai haila ta zo, kwana ɗaya, biyu, uku, kwana biyar, kwana wai me limamiyanmu shi ai haila take, ya yi daidai? Kaga bai daidai ba. To an samu feluwa. To kaga kenan ashe musulunci da ya ce kan ma ta shigo layin limanci, an rufa mata asiri, an rufa mata asiri. Aka ce a'a, ba ita ba layin limanci, saboda idan aka shigo da ita layin limanci, an shigo da ita layin da za a tona mata asiri. To haka musulunci na bi ababen, duk abin da aka ce mace ta sai ce ga hikima, duk abin da sai ce ga hikima, ga hikima, ga hikima, ga hikima, ga hikima. Ai dole ne ai. A kuma ko wallahi ko da a aji ɗaya kuke da mace da mace suke aji ɗaya, yar ajin ba ta son na kusa da ita san tana haila, ko a gida ɗaya ne ma. Musulunci ya san me yake, ya san me yake.
Kuma baya da tsukakkar fahimta. Yawwa, wanda ya fahimci musulunci yana da tsukakkar fahimta, shi zai wahala ya wahalar da waɗanda suke saurararsa. Amma kai ka san musulunci yana da faffaɗar fahimta kuma mai yalwa wacce ta dace da dukkan ɗan adam. To sai wanne? Yawwa, abu na biyu da nake so in faɗakar da mu a nan shine tawaful wada. Wasu malamai sun tafi akan cewa wajibi ne, wasu sun tafi akan cewa sunna ne, wasu sun tafi akan mustahabi ne. Wannan shi yasa maza Allah ya ce ta yi dawafin ifada, aka ce to ku tafi kai, ba sai ta yi dawafin wada'i ba. Yawwa. Babu idza rama ba'da ma amsa ko aw halaqa qabla an yadhbaha nasiyan aw jahilan. حدثنا موسى ابن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قيل له في الذبح والحلق والرمي والتقديم والتأخير فقال لا حرج. حدثنا موسى، موسى زنتدمو دان إسماعيل، حدثنا وهيب، وهيب يا زنتدمو، حدثنا ابن طاووس، ابن طاووس يا زنتدمو، عن أبيه يا كربو daga babansa، عن ابن عباس ya karbo daga ابن عباس، أن النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, qila lahu fi dhabhi, ma'ana daga cikin tambayoyi da ake wa annabi an yi masa magana akan yanka, wal halqi da aski, wal rami da jifa, wat taqdim wat ta'khir. An yi ma'ana wannan yana son ya gaya mana an masa abun tambayoyin daban-daban. Wannan ya ce na manta na yi kaza, wannan ya ce na manta na yi kaza ba, amma duka faqala la haraj, sai ce ba komai. To wannan kamar yadda na tunatar da mu makon da ya gabata cewa abin da ya sa manzon Allah yake wannan saboda khuzu anni manasikakum, ku karɓi aikin haji daga wajena, in ma daga yadda kuka ga na yi ko kuma daga abin da kuka tambaye ni na ce i. Wannan ya nuna cewa duk abin da yake na farilla ne, babu wani mutumin da annabi ya ban masa masaka tsinke da zai saka in dai abu ya zamanto na farilla ne. Saboda me? Saboda manzo Allah ya isar da sako kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi ya bashi umarni. Sai wanne? حدثنا علي بن عبد الله حدثنا يزيد بن زريع حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل يوم النحر بمنى فيقول لا حرج، فسأله رجل فقال حلقت قبل أن أذبح، قال اذبح ولا حرج، وقال رميت بعدما أمسيت، فقال ولا حرج. حدثنا علي بن عبد الله، علي بن عبد الله يا زنتدم، حدثنا يزيد بن زريع، يزيد بن زريع يا زنتدم، حدثنا خالد، خالد يا زنتدم، عن عكرمة دقى عكرمة، عن ابن عباس يا كربو دقى ابن عباس قال يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya kasance yus'alu, ana tambayar sa yawman nahar, ranar sallah, bi Minan, a Mina. In aka tambaye shi kanka za sai ce ba komai, ai kazan. Fa yaqul la haraj, sai ce ba komai. Fa sa'alahu rajulun, sai wani mutum ya zo ya tambaye shi, fa qala halaqtu, ya ce kai annabi, ai wallahi na yi wani abu wanda ba daidai ba. Me kai? Yace na yi aski qabla an azbaha, kafin in yanka. Qala idba, ya ce aje a yankan, wala haraj, ba komai. Qala ramaitu ba'da ma amsaitu, na yi jifa bayan na maraita. Fa qala la haraj, ya ce ba komai, aje ai jifa. Babul futiya ala dabbati inda aljamra. Wannan babu zai bayani akan ba da fatawa akan dabba, ko kuma yanzu misali a ce malami yana mota, wani yana buƙatar zai yi tambaya, ko suna cikin motar tare, ko kuma a'a yana ƙasa shi malamin yana mota, ya iya masa tambaya. Eh. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عيسى بن طلحة عن عبيد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع فجعلوا يسألونه، فقال رجل: لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح. قال: اذبح ولا حرج. فجاء آخر فقال: لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي. قال: ارمي ولا حرج. فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال: افعل ولا حرج. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زنتدمو، عن ابن شهاب يا كرو daga ابن شهاب، عن عيسى يا كرو daga عيسى ابن طلحة، عن عبد الله يا كرو daga عبد الله ابن عمر دان ابن عمرو دان عمرو، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi, وقف في حجة الوداع, ya tsaya a cikin hajjatul wada, faja'alu yas'alunahu, sai mutane suka haɗu suna tambayar sa. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce: lam ashur, wallahi ban ankara ba annabi, fa halaktu, sai ne aski, qabla an azbaha, kafin in yanka. Qala, sai annabi ya ce: izbah wala haraj, aje a yankan ba komai. Fa jaa akhar, wani ya zo, fa qala, sai ya ce: lam ash'ur, bana ankara, fa nahartu, sai na yanka, qabla an armiya, kafin in yi jifa. Qala: irmi wala haraj, ka je kai jifar ba komai. Fa ma su ila yawma idan, ba a tabbaye shi ba a ran nan, an shay'in, daga wani abu, kuddima, da aka gabatar da shi, wala ukhir, ko aka jinkirta, illa qala, face annabi ya ce: if'al wala haraj, je kai ba komai. Anan kamar yadda nake ta tisa mana dai, abin da yasa annabi yake wannan, saboda ya nuna mana aikin haji ne fa ɗaya ne fa daga cikin rukunan musulunci. To saboda haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wani ya isa da wannan saƙon ba in ba shi ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan ya nuna a zo a ce kaza na manta ban yi kaza ba, ya ce je a yi. Kaga ya nuna kenan manzo Allah ashe ya koyar da yadda ya kamata a yi tiryan tiryan, domin inda bai koyar da yadda ya kamata a yi tiryan tiryan ba, mutum ba zai zo har ya ga cewa ya yi kuskure ba gabarin yadda aka faɗa da. To amma saboda manzon Allah ya nuna cewa shi shi ne, shi shi ne, ma'ana shi ne mai isar da saƙon Allah. Saboda haka in ba daga bakinsa aka ji ba, duk wanda ya ce a'a, sai dai kawai ya yi dogaro da wata hujja, ta yi ta zama haka, ta yi ta zama ba haka ba, domin ijtihadi zai yi. Yawwa. To ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya karfafi malamai, ya karfafi malamai waɗanda karansu ya kai tsaiko. Yawwa, domin ijtihadi ai ba kowa zai ijtihadi ba. La ijtihada ma'an nass, inda aka ce ga nassi babu zancen ijtihadi. Yawwa, to waɗanda karansu ya kai tsaiko, annabi saboda ya karfafe su su ci gaba da tsoma tsinke a masaka tsinke, ko kuma inda aka bari aka yadda a tsoma tsinke, su saka tsinkensu a wannan masaka tsinken. Domin ba Allah ba ne ya ban masaka tsinken, ba za a iya saka tsinken ba. Kuma wanda bai isa ya saka tsinken ba, shi ma bai isa ba zai iya sakawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahidun. Wanda ya ijtihadi ya samu daidai da abin da ake so, to yana da lada biyu, lada ijtihadi da kuma lada ya dace. Wanda kuma ya yi ijtihadi ya kauce wa daidai, to ba zunubi za a bashi ba, a'a, za a bashi lada ɗaya ta yayi ijtihadi, amma bai dace da abin da Allah yake so ba. Abin da yasa ba za a ce yayi laifi ba, saboda kada a yi discouraging ɗin waɗanda suke wannan aikin. To daga wannan ne za ka ga cewa su malamai za su ce wannan sunna ne, wannan mustahabi ne, wannan farilla ne, amma dai rukunin wa isa ya zo da shi? Manzon Allah. Wannan ya danganta ga yadda mutum ya abin nan. Amma ko mu lura a nan, su abin da suke cewa wanda bai sani ba ko kuma wanda ya yi mantuwa, kaga banda wanda ya da gangan, banda wanda ya da gangan. Idan mutum ya yi da gangan, hukuncinsa ɓacin aiki, domin ya tsoma tsinke a inda ba yi da dama.
Ya canja addinin Allah, ya zo da wani sabon sako kenan. Kamar misali yanzu sai ka zo za ka yi alwala, sai ka soma wanke kafarka, kana sani saboda kana ganin kamar ya fiye maka sauƙi ko ka soma wanke kafa kana ka so ka dinga alwala. To wannan alwala babu ita, haka annabi ya koyar. Amma da za ka manta da wanke kafa, ka yi alwala ka gama, ka tayi sai ka ta a'a, wani ba alwala ka yi wuce alwala ne wallahi, ka yi kafa ka ba ruwa, ce la ilaha illallah, ya ina manta. To kaga nan kana da yadda zaka gyara. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. To sai wanne? Mun ga sai wanne ne? Babu alfutiya an gama wannan. حدثنا سعيد بن يحيى شيني ها wanne za a tashi malam dan malam gali? Ha? Ban ji ba. Ishaqu. حدثنا إسحاق، حدثنا إسحاق قال أخبرنا يعقوب ابن إبراهيم حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب حدثنا عيسى بن طلحة ابن عبيد الله أنه سمع عبد الله ابن عمر ابن عمرو ابن العاص رضي الله عنهما قال: وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على ناقته فذكر الحديث. تابعه معمر عن الزهري. حدثنا إسحاق، إسحاق يا زنتدمو، قال أخبرنا يعقوب، يعقوب يا زنتدمو ابن إبراهيم حدثنا أبي، بابانا زنتدني، عن صالح يا كربو daga صالح، عن ابن شهاب، shi kuma ya karbo daga Ibn Shihab. حدثني عيسى، عيسى ya zantar da ni ɗan Talha abin da ya samu daga Ubaidillah, shi ya ji daga Abdullah ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce maza Allah sallallahu alaihi ya tsaya akan taguwarsa, fa zakara alhadith, sai ya faɗi wancan hadisin na cewa an zo ana yi wa manzo Allah tambaya, na manta na yi kaza, annabi sai ya ce aje ayi, na manta na yi kaza, annabi ya ce aje ayi. Babul khutbati ayyami minan. Wannan babin zai bayani akan khutba da manzo Allah ya yi ayyamu minan. حدثنا علي بن عبد الله حدثني يحيى بن سعيد حدثنا فضيل بن غزوان حدثنا عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس يوم النحر فقال: يا أيها الناس، أي يوم هذا؟ قالوا: يوم حرام. قال: فأي بلد هذا؟ قالوا: بلد حرام. قال: فأي شهر هذا؟ قالوا: شهر حرام. قال: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. فأعادها مرارا، ثم رفع رأسه فقال: اللهم هل بلغت؟ اللهم هل بلغت؟ قال ابن عباس رضي الله عنهما: فوالذي نفسي بيدي إنها لوصيته إلى أمته، فليبلغ الشاهد منكم الغائب. لا ترجعوا بعدي كفارا كفارا، لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. حدثنا علي بن عبيد الله، علي بن عبيد الله يا زنتدمو. حدثني يحيى، يحيى زنتدني دان سعيد. حدثنا فضيل، فضيل ما يا زنتدمو دان غزوان. Haka nan Ikrimatu ya zantar da mu abin da ya samu daga Sayyidi Abdullahi dan Abbas cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi khataban nasa, yayi wa mutane khutuba yawman nahari, ranan wato sallah. Faqala, sai ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tambaya nake maku, ayyomin hadha, wace rana ce wannan? Qalu: yawmun haramun, rana ce da Allah ya haramta wato ya haramta saba masa. Fa ayu baladin haza, wani gari ne wannan? Qalu, sai suka ce: baladun haramun, gari ne wanda Allah ya haramta a aikata zunubi a cikinsa.
Wa man yurid fihi bi ilhadin nudhiqhu min azabin alim. Qala, ya ce, fa ayyu shahrin hadha, wani wata ne wannan? Qalu, sai suka ce, shaharun haramun, wata ne da Allah ya haramta a saba masa a ciki. Qala, sai ya ce, fa inna dima'akum, to ina sanar da ku jinainanku, wa amwalakum, da dukiyoyi tsakaninku naku, wa a'radakum, da mutuncin da ke tsakaninku, haramun alaikum, haramun ne a gare ku. Ma'ana dukiyarka, dukiyar waninka haramun ce gare ka, mutuncin waninka haramun ne gare ka, jinin waninka haramun ne gare ka. Wannan shine abin da manzo Allah yake so a fahimta. Fa inna dima'akum, jinainanku, wa amwalukum, da dukiyoyinku, wa a'radukum, da mutuncinku, har alaikum haramun, haramun ne akan ku, ka hurmati yawmikum hadha, yadda kuka san wannan ranar take da haramci, Allah bai san a saɓe shi, to haka nan ma baya san wato tsakaninku a samu ta mutuncin juna. Fi baladikum, musamman a ce a saɓi Allah a wannan garin na Makka, ko musamman a cikin wannan watan. Fa adaha, maza Allah ya maimaita ta miraran su da yawa. Summa rafa'ar asu, sannan sai daga kansa, fa qala, sai ce, Allahumma ballagtu, Allah na fa isar da sako. Allahumma hal ballagtu, Ubangiji kun gani na isar da sako. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, wallazi nafsi bi yadi, na rantsi ga wanda raina yake ga kudursa, inna hala wasiyatuhu, ita ce wasiyarsa, ila ummati, zuwa ga al'ummarsa. Falyushahidil ghaibu falyuballigh shahidul ghaiba, wanda ya ji ya ga wanda bai ji ba. La tarji'u ba'di kufaran, kada abin da nake gudu, kada ku koma bayana kafirai, yadrubu ba'dukum riqa'a ba'd, shashan ku ya rinka saran sashi. Wato a nan abin da musulunci yake so a fahimta, shi abin da ake cewa ‘yan uwantaka, shi abin da ake cewa zaman lafiya, wani abu ne wanda musulunci ya yi masa shinge. ‘Yan uwantaka musulunci ya yi mata shinge, ba za a taɓa mutuncin ‘yan uwantaka ba sai an kutsa wannan shingen, kana sai a je a taɓa ‘yan uwantaka. A'a, an kira ni Abuja in yi lecture akan haɗin kai a babban masallaci. Na ce to ‘yan uwa, abin da ya kamata mu duba na farko dai, addinin nan mutum ɗaya aka aiko da shi, manzan Allah. Shi aka aiko mawa, aka ce ya yadda da shi, ya kama shi, ya yi shi, sannan aka ce ya kira wani shi. Maganar ta fito? Shi aka aikowa, aka ce ya yadda da shi, ya yi shi, ya kira wani shi. Shi shi kadai. Amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Ba haka yake ba? To dan Allah ka bi littattafan sira, ka ga wace irin wahala ce annabi bai yi ba wajen isar da saƙon nan da jawo kan al'umma kan wannan addini. Babu wahalar da annabi bai sha ba. Dan Allah ka bi sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ga wace irin wahala ce, wace irin dabara ce annabi bai yi ba ta haɗa kan jama'arsa ta musulunci. Yayi duk abin da baka zato, ba dai a ce da shi kaza kaza, wani suna cewa da kai kaza kaza ba, to an gaya masa ya haƙura saboda a samu haɗin kai. Eh? Wani bawan Allah ya zo wajen annabi, yake raɗa masa, yake cewa annabi, kaga wani ga can kaza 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 kaza, ka bani izini in je in sare kansa. Sai annabi ya ce a'a, kada a ce Muhammadu yana kashe mutanensa. Ka ji wannan hikima, ka ji wannan hikima. A'a, kada a ce Muhammadu yana kashe mutanensa.
Kaga kenan ashe idan kana da mutane, yau ka sari wannan, gobe ka kashe wannan, jibi ka hantari wannan, gata ka zagi wannan, me za su yi? Fashewa za su yi. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ashe kaga hikimomin da annabi yake yi na haƙuri da taimakon juna da kai ziyara, mutum bai da lafiya a ziyarce shi, mutum yana buƙatar taimako a taimaka masa, a yi wannan duk saboda ita al'ummar ake so ta zama guda ɗaya. Na ce ka mutuna da wahalar da annabi ya sha wajen tara wannan al'umma, amma haka kawai yau kai ka zo ka dubi wannan abu da aka sha wahala aka tara, ka fasa, ka ce wa'annan ne nawa, raguwa duk ba nawa ba ne, su kama gabansu. Ya yi daidai? Kawai ka ce wanda ya yarda da ra'ayina ne musulmi, wanda duk bai yarda da ra'ayina ba wuta balbal. Kamar kai sabon annabi ne? Kamar kai ba karantar da kai aka yi ba, malamin ka ma karantar da shi aka yi. To saboda haka maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi iya abin da zai yi na al'ummar nan ta zama guda ɗaya. ‘Yan uwantaka tana da shinge, ba za a ciwon ‘yan uwantaka mutunci ba sai an keta wannan shingen. Babu shingen da ya kai musulunci, babu shingen da ya kai mutum yana riƙe da rukunan musulunci. Wanda ya riƙe rukunan musulunci yana da shingen da ba za a taɓa mutuncinsa ba, yana da shingen da ba za a ci dukiyarsa ba, yana da shingen da ba za a zubar da jininsa ba. In ko aka yi ɗayan ukun nan, to an keta shingen da musulunci ya yi wa ‘yan uwantaka. Na sake ba da wani misali, na ce wani mutum ne yake son idan ya mutu ‘ya'yansa kansu ya rabu. To sai manzon Allah ne bayan ya tara al'umma ya yi abin da ya yi, sahabbai sun ba shi goyon baya, sun haƙura, sun bar iyayensu, sun bar garinsu, sun bar dukiyarsu, sun bar matsayansu saboda a haɗu a tafi tare. Amma kawai shikenan sai wani ya zo ya raba kansu. To wannan hadisin abin da annabi yake so mu fahimta kenan. Kuma yan uwa, wallahi tallahi gara mu dawo hayyacinmu, mu dawo hayyacinmu. Akwai wani abin da kwanan nan yake faruwa. A ran nan na haskakawa yan uwa a can wajen da na ba da wannan lecture. Na ce kafin musulmi su soma cin mutuncin junansu, kafin su soma zagin junansu, kafin su kai ga kafurta junansu, wallahi nima na san lokacin da idan kasa jamfa da wando da riga kai naɗi ka riƙe casbi ka doshi anna gaban su faɗuwa yake. Ba a yi wannan lokacin ba? To yanzu fa, yanzu idan kana bin midiya ɗin nan za ka ga cewa an soma challenging ɗin musulmin, an soma challenging ɗin addinin. Me ya kawo wannan? Girma ya zube, raƙumi ya sha ruwan kaji. Kada kake da addini still, kada kake da addini wanda ya kamata kai fighting, wanda baya sallah ya zo yana sallah, wanda baya azumi ya soma yin azumi, wanda baya zuwa Maka ya soma zuwa Maka, wanda baya cewa la ilaha illallah ya dinga cewa la ilaha illallah. Amma mai sallah kake neman ka fitar wajen musuluncin, mai la ilaha illallah kake neman ka ture shi. Wannan wace irin rashin hikima ce wannan? Wani irin san girma ne wannan? Wace irin tsukakkar fahimta ce wannan? Ya kamata ƴan uwa, a babe na nasiha, a babe na nasiha, ya kamata mu dawo hayyacinmu, mu dawo hayyacinmu.
Hayyacinmu ko da za mu dawo, wallahi addinin nan dai ba mu ne amintattun Allah a kansa ba, Annabi Muhammad ya amince mawa, shine kadai amintaccensa, shi ya aiko da shi kuma ya isar da sako. Abinda ya ce shine Islam, ka bar shi a Islam. Abinda ya ce shine imani, ka bar shi a imani. Abinda ya ce ihsani, ka bar shi a ihsani. Shikenan. Abinda kaga zaka iya kai, wanda ba za ka iya ba shikenan. Abinda ka sani kai aiki da shi, wanda baka sani ba wa iyaka iya da kanka. Ni fa abin da nake gani kenan, harshe na shawara da nasiha. Amma idan aka biyewa wannan constitution din namu akan freedom, aka biyewa human rights da ake ta tutiya da shi a yau, to wallahi tallahi za mu rasa turmin daka tsabanmu. Shin ka san cewa a yau in ka ce falwaya ce Allahnka, constitution Najeriya ya ce ka riƙe shi shine Allahnka, kuma za a baka ɗan sandan Najeriya da sojan Najeriya ka je ka bauta wa falwaya shine Allahnka? Kai da kake da original ɗin abu. An yi sa'a malamai sun yi wa addini aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Kalimar shahadar nan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah har yanzu ba wanda ya iya canja ta. Sallar asuba ba wanda ya iya canja ta, sallar azahar bata canja ba, sallar la'asar ba wanda ya iya canja ta, sallar magariba ba wanda ya iya canja ta, sallar isha'i ba wanda ya iya canja ta, azumin watan Ramadana ba wanda ya iya canja shi, aikin haji ba wanda ya iya canja shi, azumin watan Ramadana haka, zakka ba wanda ya isa ya ƙara kwabo akan nasibinta, akan nisabinta. Ka'aban nan ita ake kallo, Ƙur'anin nan shine littafin kowa, hadisan nan su ne marja'i na biyu. To idan ba mu yi wa junanmu rangwame akan abin da muka saba ba, mu tafi tare akan abin da muka yi ittifaki akan sa, me ya rage mana? Ba abin da ya rage mana. Amma in muka ce wannan tsarin za mu bi na farrikta sut, fasa kansu ka ebi naka jama'a, ina zai kai mu? Ni ma ina da arbiya, ina da ilimin arbiya, dan me za a ce sai su shehu wane ne za a dinga bi, ko sai su malam wane? Mene ne rayuwar duniya? Mene ne rayuwar duniya? Shuhurar da duk in kayi ta ka tafi, ka tafi, ƙarshen ka kabari za ka je, a manta da kai, wasu mutane su zo kamar ba a taɓa yin ka ba. Saboda haka mutum ya nemi ya daidaita da Allah, ya ji tsoron Allah, ya shirya wa al'ummar annabi abin da zai haɗa kanta, abin da zai faɗaɗa ta, ba abin da zai tarwatsa ta ba, ba abin da zai daguda mata lissafi ba. Kuma wallahi tallahi Allah da ake ganin kamar bai da ma'aikata ne ko kuma ya ne, ya ce wa kafa bina hasibi. Ba ma'aikata ba, a'a hasibi. Wallahi yanzu da za a yaye maka hijabi daga tashin ka bacci zuwa komawa ka bacci, kalma nawa kai ta saban Allah tana nan adadinta, nawa kai ta bauta wa Allah tana nan adadinta, aiki nawa kai na saba wa Allah yana nan adadinsa, aiki nawa kai na bauta wa Allah yana nan adadinsa. Total kawai gashi nan an sauke. Kuma ran da duk ka mutu, total overall an gama sauke shi. Ran da duk ka mutu, total overall an gama sauke shi. Abu ne mai wahala wajen Allah. Saboda haka ya kamata 'yan uwa mu ji tsoron Allah, musamman dai masu wa'azi su ji tsoron Allah, su nufi Allah da aikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba sai ka samu jama'a da yawa ba, a'a, la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humarin ni'ami. Mutum ɗaya ya ji wa'azinka, ya aiki da shi, ya amfana da shi, ya aiki da shi, ya fiye maka a baka jib jib ko bambulansa bambulansa. Mutum ɗaya tak.
Ya ji wa'azinka ya amfana, ya aiki da shi. To me na abin nan? Har ma nake tunawa da 'yan uwa lokacin na ce wallahi masu kabbara waɗanda ake suna wa'azi ake musu kabbara, to be very careful. Wallahi idan ana ma kabbara ɗin nan kana feeling, kana jin cewa ai kai ne, kowa yana tare da kai, wallahi ba gaskiya ba ne. Suna tare da kai kan abin da kake so in ka faɗa, abin da suke so in ka faɗa. Da za ka faɗa abin da ba sa so, ba za su tafi tare da kai ba. To mai wa'azi so ake ya tafi tare da Allah da neman yardar Allah, ba ya tafi tare da mutane da abin da ke birge mutane ba. Ni ban ce kada a yi kabbara ba, amma dai kai wanda aka yi wa kabbara kakka kuskura kai filin, ka zama kamar alkali a kotu. Training ɗin da ake wa alkalai, da mutum zai zo duk jikinsa jini, ranka yadda ina ƙarawa ne ya yi man kaza, to sai alkali ce to ba zai filin ba, sai ka zo da shaida, sai an tabbatar, sai magana ta tabbata, an zo da wanda ake ƙara, an yi abubuwan da shari'a ta shirya, kana daga nan zai zartar da hukunci. Shi ma ba da filin ba, ba filin ba zai yi cewa ga wani wanda yake ya yi kaza yau sai ya ci gidansu, sai ya san cewa a'a, kawai mai hukunci ya ce a yi masa, shi za ka ce a yi masa. Allah ya mana jagora. Amma dai wannan magana da manzon Allah ya faɗa, wallahi manzon Allah yana son a isar da ita sosai. Isar da ita ko sosai shine musulmai su mutunta junansu, kada su dinga cin dukiyar junansu da ɓanna, kada su dinga cin dukiyar junansu da ɓanna. Amma yau Allah ya kyauta, me yasa ba za a shiga uku ba yau? Yau amana ta zama ganima. Mutumin duk da aka ba amana shi kenan Allah ya kashe ya bashi, a ce kuma a zauna lafiya. Yau mutum zai je ya nemi bashi a wajen wani mutum, ya nemi maɗuɗan kuɗaɗe a wajensa, sai je kawai kama yi masa yasin, ya rasa yadda zai da shi. Rayuwar nawa ce? Mutum yana mutuwa ido zai rena fata, maganar ta taso. Allah ya kyauta. To wannan dai hadisi gaskiya manzo Allah yana so musulmai su fahimci kansu, su haɗa kansu. Idan suka haɗa kansu suka mutunta junansu shine ƙarfinsu, amma idan suna wulaƙanta junansu shine rauninsu. Kuma man yakun yasulul hawanu alaihi malil jismin bimayyitin malil jurhin bimayyitin ilamu. Wani mawaki ne yake faɗa yake cewa man yakun yasulul hawanu alaihi, wanda ya wulaƙanta kansa sai a zo a timurmurza shi a wulaƙanta shi. Sai ka wulaƙanta kanka za a wulaƙanta ka. Malil jurhin bimayyitin ilamu, mutumin da lalacewarsa ta kai bai san ma wulakanci ba, kamar gawa ce a ce a yanke ta, za ta ji shiyo. Ya kamata musulmi mu san mutuncin kanmu, musamman dai Najeriya, arewacin Najeriya, wallahi mu mutunta kanmu, mu riƙe addininmu, mu riƙe ‘yan uwantaka. ‘Yan uwantakan nan very very important, tana da matuƙar muhimmanci ‘yan uwantaka. Kuma ko kai waye, wallahi akwai ran da kake son ‘yan uwantaka. Ko kai waye akwai ran da kake son ‘yan uwantaka. ‘Yan uwantaka muhimmancinta zai taso ka buƙace ta. Eh? Allah ya mana jagora. Kai da jin wannan hadisin da annabi ya faɗa, kai ka san akwai abin da yake damunsa. Yake cewa la tarji'u la yadru ba'dukum riqaba ba'd wa la tarji'u ba'di kuffaran wa la tarji'u ba'di kuffaran yadru ba'dukum riqaba ba'd. Kada ka koma bayana kamar kafirai. Wannan ya sari wannan, wannan ya daki wannan, wannan ya ci kuɗin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. Wannan ba al'adar waɗanda suka samu tarbiyya ba ne. Wanda ya samu tarbiyya in zai kuɗi ya zo mai dubawa zai na halal ne ko na haram. Ba zai taɓa mutuncin wani ba, saboda ya san in ya taɓa mutuncin wani mutuncin sai ya taɓa. Al-mu'min mir'atu akhihi.
Mumini kamar madubin ɗan uwansa ne mumini. Ba za ka taɓa mutuncin wani ba, ba za ka zubar da jinin wani ba, saboda ka san jininka ka zubar. Domin Allah na nan. Shi yasa duk abin da Allah yake faɗa tun daga Bakara har Nasi, ba inda Allah ya ce a yadda da mutuwa. Kakka yadda da ita. Kakka yadda da mutuwa. Ka ce mutuwa ƙarya ce, babu ita. Allah bai nemi a yadda da mutuwa, bai ce a ba da gaskiya da mutuwa ba. A'a, abin da ya faɗa ya ce in an yadda kuma yadda da mutuwa dole ne, to a tanadi abin da bayan mutuwa mai zai zo. Kai ka san wanda ya shigo da kai wannan duniyar, kai ka san in ya kai ka wani guri zai iya yin yadda yake so da kai. Ka san duniya ne da? Kana tsatsan kakanka ka san wata abu duniya? Da ka shigo tsatsan babanka ka san wata abu duniya? Da ka shigo kana mahaifar babanka ka san wata abu duniya? Da ka shigo duniya kana yaro ka san wata abu duniya? Ba sai da ka kai shekara 18 ba kana aka ce to za a so mu'amala da kai. Wanda duk yayi wannan kuma ka ɗauka cewa shikenan ƙarfinsa ya ƙare iya duniya, in ka mutu ba yadda zai da kai. Jama'a, mu ji tsoron Allah, ita ce magana kawai. Mu rinka kuma tunani, mu daina ruɗuwa da wani abu ko menene. Kuɗi ne kaga Allah ya baka, kakka ruɗu. Mulki ne Allah ya baka, kakka ruɗu. Ko ɗaukaka Allah ya baka, ɗaukaka da shura, kakka ruɗu. A wannan duniyar abin da aka rubuta da a Misra, wai ka mislika alfun. To wannan duniyar ko kai waye, ka mislika alfun, an yi dubu irin ka sun wuce. Shi ne, ita ce maganar gaskiya, ita ce maganar gaskiya. Amma annabi ya yi gini, mu zo mu rinka rusawa. Ya tara al'umma, ya shirya al'umma, ya tsara addini, ya ba da addini, amma mu zo kawai tu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd. Abinda muka ga dama shi za mu, wanda ba mu ga dama ba za mu yi ba. Allah ya mana jagora. Mu fatuna ƴan uwa, wani abu ya faru. Kullum kamar yadda nake tuna mana, su sahabban manzon Allah, wato shi yasa ba a son ta mutuncin su. Duk abin da kaga sahabin annabi yayi, yayi ne saboda a wa'azantar da wanda yake bayansa, ba dan shi ba, a'a, saboda wanda zai zo bayansa ne. Shi ga yadda aka ce da shi, to ina ta ga waninsa. An je wani yaƙi, sai wani mutum aka ce da shi ai musulmi ne suka zo suna yaƙi kaza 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 kaza. Mutumin kawai sai tunkaro su yana kalmar shahada. Sai wani mutum ya je kawai sai ya make shi. Wani ya zo ya ce, wani baka jin yana kalmar shahada? Ya ce, kada Allah ƙyale shi, mu za a yi wa alaye, mu za a yi wa alaye. Ya faɗe ta ne kawai don ya kare kansa. To tunda ana cikin yaƙi ne, ba za a tsaya wani tanki ba, tunda kowa soja ne. Sai da aka koma gida ana baiwa manzon Allah report na yaƙi. Aka ce, kai annabi, wallahi wani abun mamaki, wane wani mutum ya taho, bawan Allah ne, yana ta zikiri, yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ai ko wanda ya same sai ji kake rimis. Sai annabi ya haka ya ce, me masa? Ce kashe shi yayi. Shi subhanallah, kashe shi ya ce, kashe shi yayi. Yace wani an ya kai ce, to annabi mu za a yi wa alaye, mu za a yi wa alaye. Kawai ya zo ya ga kawai yaƙi ya gangaro masu, yana son wai shi kawai ya ci bilis. Annabi ya ce ya ci bilis, mutumin ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka kashe shi, ka ce wani ya ci bilis. To me kuka je yi? Kun je neman dukiya ne ko kuma kun je yaɗa addinin Allah ne? A ne, mun je yaɗa addinin Allah ne. To shi wannan me ya zo da ita? A duk duniya akwai wanda zai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah in ba musulmi ba? Wallahi to ainihin annabi gani ne mutumin nan wallahi kawai ba da gaske yake. Yace a'a, ba da gaske ba, ka tsaga zuciyarsa kaga ba da gaske bai ce to ai ba zan iya ba. Annabi ce to ka gani, Tunda ba za ka iya tsaga zuciyarsa ba, tunda ka ji bakinsa ya faɗa, sai ka yadda haka ne, ka bar shi da wanda ya ce ai kalmar. Ran nan fa sahabbai suka ce wallahi mu dai muka yi burin ina ma dai ba musulunta ba sai ran nan, saboda kowa jikinsa ya yi sanyi. Manzan Allah ransa ya nuna ɓacin ransa. In manzan Allah ya yi faɗa, ya yi faɗa, ya yi magana, ya yi magana, can sai ce to ai ni yanzu ma, yanzu ni duk abin da ma yake damuna, ni yanzu abin da nake ji maka shine ranar tashin kiyama idan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ta sa ka a kotu ta ce an faɗe ta, ka kashe wanda ya faɗe ta, ya za ka yi da Allah a ran nan? Abu ya sake dagulewa. Yanzu dan Allah annabi da ya yi wannan ba so yake al'ummarsa a haɗa kansu ba? Eh? An ba wani damar cewa ya gane cewa wani ba kan shirya yake ba, wani ne kan shirya. Abinda aka aiko da shi a yi, a yi shi kenan. Fom ne wanda ya cike shi ya cike daidai, except shi kenan a karɓa. In akwai kuskure a nuna masa a ce nan kayi kuskure, ba haka ake cikewa ba. Shi kenan maganar. Akwai a kai mai approve ya approve. Eh, maganar kenan, maganar kenan. Abu kaza ake nema, ana neman aljanna ne, to wanda yake neman aljanna ga form cike kaza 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 kaza, shikenan. Kai in kaga form din mutum kaga yayi kuskure sai ka ce wane gyara, nan ba haka yake ba, nan ma gyara ba haka yake ba. Shine abin da zaka yi na gwaninta. Kai ba kai zaka yi accept ba, kai zaka karɓi form ɗin nan ba, ko ba kai ne mai approve ba. Aikinka in kaga an yi kuskure, taimaka wa ɗan uwanka akan kuskuren da ya wajen cike form ɗin nan, shikenan. Allah ya mana jagora. Sai mu tashi wannan. Akwai sauran lokaci? Eh? Sauran minti 3. To shikenan mu haƙura sai mu tashi wannan babin al-khutbatu ayyama mina. Mu sake tusa wannan hadisin. Saboda wannan hadisin yau matsalar al'ummar musulunci kenan, rashin sanin muhimmancin haɗin kai. Yanzu ‘yan uwa, ina mamakin wani abu. Har ƙasashen Larabawa yadda aka yi Amerika ta gano wata hikima ta musulunci, amma dama suna bincike, suna bincike, amma ƙasashen Laraba ba su gano wannan hikimar ta Allah ba. Wace hikima ce? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal arda wada'aha lil anam. Ƙasa ina sanar da waɗanda suke zaune a kanta, na yi ta ne don halitta ta. Ka ji wannan magana. Wal arda wada'aha lil anam. Ƙasa na yi ta ne don waɗanda, don halitta ta. Ma'ana kai da kake zaune kan ƙasa, yi ƙoƙari kai amfani da ita yadda za ka iya. In ka tafi baka san waye zai zo ya yi amfani da ita ba. Ba haka ba ne? Wannan hikimar ce Amerika ta gane. Yau idan ka je Amerika kana da izini, in ka shekara 5 sai a baka fasfo na Amerika, ka zama ɗan Amerika. Wannan ba hikima ba ce? Wa ya ƙaru da su da waɗanda ba sa son baƙi? To jiyan nan an ba da labari Amerika tana da ɗan Najeriya 30,000 wanda ta yi wa rijista ya zama ɗan Amerika, amma kuma soja ne na Amerika. Ɗan Najeriya ne ya zama ɗan Amerika kuma soja ne. Wa ya ƙaru? Wannan hikimomin na musulunci ya kamata mutane su gane, saboda ɗan adam ba a yi shi shi kaɗai ba. Akwai wani labari da malamai suke badawa a cikin littattafai, wai shanu ne guda uku, akwai ja, akwai baki, akwai fari. Shehu Ibrahim ya kawo wannan bayanin a cikin tafsirinsa saboda maganar haɗin kai. Zaki da ya zo, idan suka tasa masa su uku sai su tasawa zaki, sai ya rasa yadda zai da su. Sai Sai zaki ya ce, to wannan ba za ta yi ba, na san yadda zan yi. Wannan sa baki da wannan sa fari da suka je kiwo, sa ja shi ya rage, ko kila ya ƙoshi ne. Sai zaki ya zo ya ce, a sa barka da huta. Ya ce lafiya lau, yana gurnani. Ka gani za ka zo ka yi man tsiya ko? Ya ce a a a a a, ai kai ne ɗan uwana, ba ka ganin kamar mu ɗaya? Yanzu wace ƙaddara ce a ce sa baƙi ƙirin? Ai kai ne original. Ai baƙin sa ɗan jabu ne, farin sa ma ɗan jabu ne. Kai ne original kuma kai ne ɗan uwana, ya zan cuce ka? Mu ƙulla amana ta zaman lafiya a nan dajin, ka yalwata ni ma in yalwata. Ya ce anya? Ya ce da gaske nake. Ya to shi kenan, to shi kenan, to shi kenan. To amma abin da nake so, ka bani dama ɗayan wa'annan, ko baƙin nan ko farin nan, in ya zama yana shi kaɗai, ka kau da fuska in gama da shi, saboda mu samu mu yalwata. Idan ya zama daga ni sai kai ne a jejin nan, to za mu fi walawa. Farin sa wani abu ya sa ya rage, ba ‘yan uwansa kusa, zaki ya zo ya tumurmusa su ya cinye shi. Kaga da sanin jansa. Shikenan kuma wata rana shi ma bakin sa wani abu ya sa yana shi kadai, zaki ya biya tumurmusa shi. Kaga da sanin jansa. To shikenan ran nan sai zaki ya taso wa jansa, yana gurnani, yana karta ƙasa. Ya ce a'a, kai mutume na ya haka? Ya ce waye mutumin ka? Akwai alkawari fa, mun yi alkawari da ke. Yace tsakanin zaki da sa akwai alkawari in ba na cinyewa ba? Kai kana ganin akwai wani alkawarin da ke tsakanin ya da kai in ba in cinye ka ba? Yace in kana da yadda za ka yi, ni yanzu yunwa nake ji, da kai zan yi kalaci. Saboda haka Allah ya nuna mana cewa kafirai milla ce guda ɗaya, musulmai ma milla ce guda ɗaya. A duk lokacin da musulmi ya ci mutuncin ɗan uwansa, ko ya ci dukiyar ɗan uwansa, ko ya zubar da jinin ɗan uwansa, to ya fi baiwa kafirai dama su ja wannan. Allah ya gaya mana yake cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai da kuke ganin su nan kansu haɗe yake a wajen kafirci. Kuma in ba haka kuka haɗa kanku ba, to fa ina tabbatar muku da cewa, in ji Allah, za a samu fitina mai yawa da ɓanna mai yawa da za a samu bisa bayan ƙasa muddin ba ku haɗa kanku ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.